Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar da kuka sani da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba da dama domin yin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna kawowa. Yau dai za mu tattauna akan abubuwan da suka jibanci sha'anin harkar siyasa kacokan. Idan za ku iya tunawa, makonni 2 zuwa 3 da suka wuce aka kammala zaɓen cika gurbi na jam'iyyar, sorry, na yankin mazaɓar Ƙaura, ɗaya daga cikin mazaɓun 'yan majalisa ta Ƙauran Namoda Local Government. Kuma wannan zaɓen zaɓe ne wanda ya zo tattare da darussa. Darussa a ɓangaren gwamnati, wannan ne zaɓe na farko wanda aka taɓa yi gwamna mai ci Dauda Lawal yana riƙe da mukami na gwamnati, kuma ya fara testing popularity na policies da programs nashi da kuma yadda suka samu karɓuwa ko akasin haka ga al'umma. Su kuma jam'iyyar APC, tun lokacin da suka faɗi zaɓen shekara ta 2023, wannan ce dama wadda suka samu na su sake auna ƙarfinsu su gani kuma meye popularity su ga al'umma. Duk da yake ire-iren su Ahmad Maradun sun sha cewa shi ho bai yarda cewa al'ummar jihar Zamfara ba su APC ba, sai dai wasu dalilai waɗanda ke bijiro ma tahiyar ta APC ta samu matsala. 2019 koyaushe yana jaddada cewa sun ci zaɓe, amma dai matsaloli suka bijiro aka anshi gwamnati aka basu. 2023 ma yana ɗaya daga cikin masu ra'ayin cewa al'umma ba APC ce ba su yi ba, akwai dai wasu dalilai waɗanda yasa aka yi mu APC tawaye kuma aka yi mata abin da aka yi mata. To yanzu dai an sake dawowa an yi zaɓen cika gurbi, kuma kowace jam'iyya yanzu a kusan abin da Bahaushe ka cewa kowace ta aza kanta ga sikeli kuma kowace ta san nauyinta. 'Yan jam'iyyar PDP suna zargin 'yan jam'iyyar APC da cewa jin zahin faɗuwar zaɓe na 2023 sun yi amfani da damar da suke da ita na ƙoƙarin militarizing zaɓen da aka yi na Ƙaura, kuma su yi amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya da na soji, kamar yadda shugaban jam'iyyar PDP da wasu 'yan PDP ma suke faɗa cewa gwajin ƙarhi ne aka hin ƙarhinsu ne aka yi amfani da jami'an tsaro har da sojoji ma a ta bakin su domin ganin cewa da ƙarhi da yaji an murɗe zaɓen nan kuma jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Su kuma 'yan jam'iyyar APC suna magana cewa ba magana gwajin ƙarfi ba ce, magana ce ta ga ka ga al'umma, a bada dama jama'a su yi hukunci, kuma hukuncin da jama'a sun kai ya nuna cewa APC na nan zaune daren dam kuma tana da chances na cin zaɓe a shekara ta 2027. Masana sha'anin harkar siyasa suna ganin cewa zaɓen cike gurbi bai isa ya zama manuniya na abin da zai iya faruwa a shekara ta 2027 ba. Domin kuwa wannan zaɓe ne na mazaɓa ɗaya cikin mazaɓu 24 da muke da su na 'yan majalisa. Kuma ita gwamnati gaba ɗaya ta ɗauko ƙarhinta ta zuba a mazaɓan nan. Jam'iyyar APC da mighty na federal government, kamar yadda su 'yan PDP ga zargi, sun kwaso duk wata dabara ta sun kawo a mazaɓan nan. To amma kuma akwai masu ra'ayin cewa a jihar Zamfara an yi proving wanga political hypothesis. Abinda duk ya faru ga zaɓen cika gurbi yana iya alamta abinda zai iya faruwa ga zaɓen shekara ta 2027. Suna kawo hujja da cewa 2010 kowa ya ga da an kai da Mamuda da Yarima lokacin da ake zaɓen cika gurbi a ƙaramar hukumar mulki ta Anka. An yi abin da an kai, amma daga lokacin 'yan jam'iyyar ANPP ƙarƙashin jagorancin Sanata Ahmad Sani Yarima suka samu gamsuwa cewa suna iya cin zaɓe su kare gwamnati, kuma Allah ya kaddara suka kare gwamnati. A shekara ta 2020 ko 21 an yi zaɓen cike gurbi a mazaɓar Bakura.
Kowa ya ga yadda aka yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamna mai ci a jam'iyyar PDP a wannan lokaci, Bello Muhammad Matawalle, wanda ke minista yanzu a jam'iyyar PDP, a jam'iyyar APC. Kowa ya ga abin da an kai, kuma duk da daga ƙarshe PDP ta ci kujerar, duk ɗan APC ya gamsu cewa suna da yaƙini za su iya cin zaɓen shekara ta 2023. Akasin da aka samu dai, shi gwamnan ya bar jam'iyyar shi ta PDP kila saboda razanar da ya samu, ya dawo jam'iyyar APC, kuma abin da ya faru ya faru. To har yanzu wasu suna ganin cewa faɗuwar jam'iyyar PDP a zaɓen Ƙaura ta Kudu abu ne wanda ya kamata kamar 'yan manuniya ce ko an haska musu na su zabura su yi abin da ya kamata kada tarihi ya koma maimaita shi. Wannan dai ra'ayoya ne, kowa da yadda yake kallon abu kuma da yadda yake kila fashin baki bisa iya fahimtar shi. Muna ɗaya daga cikin mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC wanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka tahiyar da zaɓen nan da aka kammala. Akwai experience da suka samu da kuma kila su abubuwan da suka gano siyasance, tunda suka siyasa practically. Ahmad Abubakar Maradun, tsohon kwamishina, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, kuma tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Maradun, ya shigo wannan ɗakin. Za mu tattauna, mu yi bibiya da kuma dambalwar canjin shekar Sanata Kabiru Garba Marafa da kuma abin da ake ganin wannan zai haifarwa tafiyar jam'iyyar APC, musamman a lokacin da suke ganin cewa al'umma har yanzu suna nan tare da su. Ranka dai, muna maka barka da shigo a wannan shirin. Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattauna, kuma kai tsaye zan shiga cikin gudanar shirin. A ranka yadda, kamin a ci a tafi zaɓen cike gurbi a Ƙaura, shin kana da wani tunani akasin abin da ya faru bayan gama zaɓe a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, kuma la'akari da kwan gaba kwan baya da rikitan da suka mamaye jam'iyyar APC kamin ku je zaɓen nan, kana da tunanin da ya canza bayan an gama zaɓen nan jam'iyyance?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ina da ɗan tunanin da akwai da abin da ya canza ma ba da yawa ba, amma mafi yawa abin da ya faru na yi tsammani ya faru. Abin da kawai ya canza shine ma ban ma yi tsammanin PDP za su iya samun wani ba ta samu.
Suna da gwamnati a jiha.
Ƙwarai da ai sun yi kowa suna cewa zama gwamnati a jiha ba shi ya cin zaɓe ba. Su sun yi kowa suna haka.
Tunda sun yi muku.
Yawwa. Abinda kuma ba yi mamaki ba cin gaban ku. Sannan ban yi mamakin matakan da PDP ta ɗauka ba. Ka ga mobilization da an kai na thugs, civilian JTF, da waye-waye, mota kai mota har ta ɗaukar gawa. Ai mobilization Wallahi na gani da ido.
Mota ɗaukar gawa?
Kuma na ji ai wani ya faɗi yanzu ko kuma a gidan wani talabijin. Na gani da ido na. Ai ka san akwai wani project da wannan gwamnati ta yi, yana daga cikin project manya-manya da ta yi na jiha. Sayan motocin gawa ko wace local government. Su suna cikin visible project ɗin sun da ban san dai
Wannan ina ci ciyamomi ne don ni.
A to ai ka san gaba ai ciyamomi akwai, ai kawai iya kai duk abin da aka tsara musu. Yanzu haka nan ba dan na Gusau ya sai ga mota gawa, sai na Maradun sai mota gawa. Ai kowa da priority ne ko? Ka gane? Well, for whatever reason da yanzu ma dalilin sayan mota gawa ya bayyana. A yi amfani da su wurin mobilizing da hankali ta harkar zaɓe da sauransu. Irin haka. To irin waɗannan abun duk bai yi mamaki su ba. Amma ba haka nan ba, menene an kai sabo a ciki?
Eh to yanzu in ka ce ba a yi wani abu sabo ba, yanzu ka saurari shugaban jam'iyyar PDP ya ce ƙarar kun ɗauko sojoji kun musguna ma mutane, kun musguna ma 'yan jam'iyyar PDP, kuma an yi wani da ƙarfin jami'an tsaro saboda damar da kuke da ita kun hana mutane su zaɓi jam'iyyar PDP. Ka saurari Jamilu Jibo. Bayan shi akwai 'yan jam'iyyar PDP da dama da suka hito muku da wanga zargi cewa me yasa kuka yi wani jami'an tsaro kuka hana mutane su zaɓi abin da suka so.
Yanzu na ɗaya dai shi Dr. Jamilu ba zai iya gane ma abin da ake ciki, saboda I don't think ya kai ya ma san terrain da complexity da zan ci da Hausa kar mutanen da ya san zurfi da yanayin siyasar Zamfara.
Kamar ya san To amma kakkamance local government ita ce ta Ƙaura.
Ka dai ji na faɗa ma wannan ko.
Akalla dai ɗan Ƙaura ne.
Ko Ƙaura ba tsammani ya san da haka nan a political, ai political dissection analysis da zaka ji da Ƙaura, a yi bayanin Ƙaura politically a siyasance, a ce Ƙaura ga inda take, ga inda aka iya ci, ga inda aka kila na mahi sanin Ƙaura. Ka gane? Don haka ba a iya duk abin da zai faɗi, to zai faɗi dai kawai na ya ji
Shigo da sojojin bashin.
Da ya kaci magana sojoji da ake magana, ana magana sojoji, magana sojoji. Kafin ma in baka ansa, shi an yi amfani da sojoji ma ga zaɓe laifi ne? Sun manta lokacin 2023 Da suka yi amfani da sojoji, musamman a nan Central, cikin garin Gusau, inda su sojojin su abin da sun kai, mu waɗannan ma da suka zo ba su suka yi ba. Nasu abin da suka yi, suka ɗora kore mutane ana har su zaɓe. Ya manta da wannan ko bai sani ba, kila ƙasar nan bai shi bai ciki, saboda kaga shi he was not active sai da baya. Ka gane? Amma su waɗanda suka yi, waɗanda muke magana a kansu, sun sani, sun san sun yi. To ba ma wannan ba, ni a fahimta ta, rawar da sojoji suka taka ga zaɓen Ƙauran Namoda, in dai ita an rawar da soja za su dinga takawa ga zaɓen Najeriya, billahi lazi sojojin Najeriya sun tabbata su ne guardian of democracy. Lalle kenan su ne garkuwar demokuraɗiyyar Najeriya.
Domin a
Don abin da ya faru gaban idonmu an ka yi, ba wai wani abu ne wanda an ka yi ɓoye ba, kowa ya gani. Yan PDP sun zo da jami'an gwamnati, ila suka yi amfani da ila 'yan sanda da tsaronsu da wasu masu kama da kayan 'yan sanda, don wallahi da idona na ga wani cikin motar 'yan sanda yana ce ma mutanen Kuriyar Madaro, "Ku zaɓi ɗan uwan ɗan sanda." Amma ba dole ba ne zan ɗan sanda da kayan 'yan sanda. Wallahi na gani, ko ba ni nake, muna tsaye, ka gane? Kan nan gaban idon mutane aka tafi da wasu da kayan yan banga, kayan waye waye, har da masu kama da kayan 'yan sanda ma. Aka je a ruwa aka buga tear gas, aka tarwace da wani jami'in gwamnati, jami'an gwamnati da wani jami'in gwamnati wanda duk kowa ya sani, kowa ya sani. Ina magana da wanda ya ji harkar zaɓen ya san kowa suka je suka yi yunkuri, suka kasan an yi cluster ne, an haɗa wannan ƙoƙarin, suka yi ƙoƙari suka ɗauko akwatunan zaɓe tare da goyon bayan waɗannan masu cewa zaɓen tsaro ne, wanda ga doka abin ta ba da dama ɗan sanda ɗaya ka iya zuwa kusa da inda aka zaɓe. Kuma sojojin nan sun yi maintaining mita fiye da 100, ba su kaiwa inda akwatin zaɓe yake. Amma abin da sun kai shi ne, su waɗannan da an ka ba goyon baya sun ka je sun ka ɗauko akwatin zaɓe, to sai sojoji na tura haya sun ci wala ba. To a nan shin sojoji taimako sun kai ko ɓanna sun kai a dokar kasa?
Sun kai hana.
To in dai wannan shine laifin sojoji a zuwa wurin zaɓe, to ni iya kallon inda na san sun yi ma PDP ke, amma ba su wa Najeriya ba. Don dokar ma da Buhari ba ta cewa kowa an ka ɗauka gani ya ɗauki akwatin zaɓe a halin shi har yanzu tana nan, ga shugaban ƙasar bai zama laifi ba, amma ba su hana kowa ba ne. Ka fahimce ni ko? Ɗai kenan. Abu na biyu, kamata ma ya ce gwamnatin Zamfara ta gode ma gwamnatin tarayya, ko kuma ta gode ma rundunar sojojin Najeriya, ko kuma ta gode ma sojojin da ke kula da Zamfara wanda suka tsaya suka tsare aka yi zaɓen nan. Don in ba don da suka zo unbiased, suka zo suka hana kowa ya abin da ba daidai ba, ka gane? Wallahi da sai an zubar da shi. Don yanzu bari in baka misali, ni ai official ne APC, kuma akwai iri na da yawa yan PDP, na gane su, su abokai na su ga wani duk tare muka yi, wuri guda muka aiki, guda muka aiki. Ka fahimce ni ko? Da mu da aka gani muna da federal government, da su da suke da state government, ba wanda an ka ba dama ya ta yi abin da ya ga dama. Abin da aka ce dole in ba agent kake ba, to kada ka tai inda aka je guda.
Amma ka tsaya ka kalla.
Amma ka tsaya gefe kana kallo, kuma kuna coordinating mutanen ku. Amma da waje, amma ka shiga cikin da'ira inda aka je ƙuri'a, to sai kana agent. Kuma mafi yawan waɗanda an kai rigima da su ɗan PDP ne, su ne suka cewa dole sai sun zo. Ga agent kila har biyu ma, amma sai ga wani ya taho yana cewa mana wani lokacin gama wanda ba kawar ko kawar da kake, ka ce dole wai sai ka ta inda akwai, saboda Allah. Mu da yake mun san zaɓe, mun san doka, da muka je sojojin da suka ce ba in kana official ka tsaya can gehe, in dai ba kai a agent ba. In kuma agent ɗin naka kaka son kai replacing, to ka a kira ma agent ɗin ka, kai da ka ganin ka isa ka je. Mun ka ce a mun gamsu da agent ɗin. To su ko suna da kila ba su gamsu da agent ɗin su ba. Za sai a ga mutum 10 da ta sun taho na PDP, an aza shi ana gizo ciki. Wai su ga official, sai soja ce a'a, kuna da agent wurin, ba ka shiga. To wanda ya taurin ka ya ce dole sai ya shiga, nan ne kaka ji hannu wani ya ce wai an bashi kashi. Wannan da na ga yana gwadin wai an bashi kashi har sai ta ƙarya yake. Ko da aka bashi kashi, ni dai ina gaba na wallahi an kama shi. Wallahi bai da tag. Bai da tag da kowane jam'iyya.
Alaƙa.
Don haka ko da sojoji da kan mai wurin da musan wasu ma sun haɗu da APC. Don haka mutanen mu sun haɗu cewa kuna bi da shi, wucewa zai, wucewa zai. Sai ya taurin kai da an ka ce ya koma, ya koma. Ya ruga da gudu, kuma yana riƙe da wani abu ga hannu, kila su sun tsammani makami ne. Sun ka bi shi yadda abin kila sun daga nan suka kamo shi, kasan soja bai wahala gudu ya kamo ka bai dan mamari ba. Don sai ya rama. So ni abin da ya faru kenan, amma wani yanzu ya ce ana wani sojoji, ina ma sojojin suke da za a wani su?
To yanzu ina za ka sa zargin ga da shi ciyaman na party specifically ya ce an ba GOC wa ya yi ma APC da da.
Press conference, chairman
GOC ni ma ya kawo GOC.
GOC na soja.
Me Me kawo shi wurin zaɓe?
ya da labarin.
GOC ba. Ina ganin GOC kila ko da an kai zaɓen gaina su. A malam, ya duk mutum zai ma shi yasa nace maka wannan ba gogaggen ɗan siyasa ba. Ai in ɗan siyasa na, wallahi bai faɗa ga magana. Bai ma faɗin ta. Ko an yi ta haka bai faɗin ta. Ya za ka ɗauko GOC ka sa cikin harkar zaɓe? Ha ba jama'a, ko zaɓen general election GOC na shiga. GOC ko ya fi kwamishinan 'yan sanda. To ko kwamishinan 'yan sanda bai zo wurin ba. Kuma ko waɗanda ya aika su assistant commissioner waye da aiki sun kai na tsakani da Allah na hana fitina. In ba ka ganin sun shiga cikin al'amari, sai an zo ana kuwa ana sai hayana, sai su kore fage.
Ko
Don ko waɗannan ma shi yasa nace maka wayan an ka je wurin ɗauka akwati da su masu kama da ɗan sanda ne. Don na san inda 'yan sanda ne da shi wannan AC ɗin wanda an ka tuba, wanda annan wanda daga suna yawo, da ya yi musu magana ya hana su. Don na ga yana hana a yi fitina. Na ga an zo ana kuwa ana ƙoƙarin tada tarzoma, ko yan PDP ne ka yi, ya hana su, ya ce ba daidai ba ne don kun ci wata ruwa wato kuna kuwa kada a zo a yi faɗa ba a gama zaɓe ba, ku koma can haka in murnar za ku haka ni ce na cewa ka gane. To irin wannan zaka cewa wani a sama gare ba ko shi da ya zo wurin, wallahi jingine ga mota kai ban ga inda ya zo ba.
To, zargi na gaba, ana zargin kun yi monetizing zaɓen nan. Kuɗin da kun ka kashe, an ce ya kamata a ce kun iya taimakon mutane, musamman wanda suke victim na banditry, ba ku yi wannan ba. Amma zaɓen ɗan majalisa ana zargin kun zuba miyagun kuɗi don ɗaya ku ce wanga zaɓen. Ku 'yan jam'iyyar APC.
Ai akwai wata magana wadda ta yi kowace zama abin kunya ga magana ce.
Ba ku raba kuɗin ba.
Wagga magana abin kunya ce ga ɗan PDP Zamfara ya buɗe baki ya ce wai mun kasa da kuɗi. Watan mi muke yanzu, ba September ba?
September.
Ba watan August ba ne farko ne aka yi zaɓen? To su faɗa maka tun da bakin January har zuwa June, kuɗin da suka ansa na ƙananan hukumomi, ban ce ba na jiha ba. Akwai wani local government guda da ta yi wani aiki. A dashi sun kawo zaɓen.
Ashe?
Ba a ganin ciyamomin local government su aka yi deploying su goma sha Da aka ci ai a dashi sun kawo zaɓe.
Eh, amma zargi ne.
Ai mun gani sun zo da kuɗi, ai inda kuɗi ka sa a ci zaɓe ban maci to sun kare mu. The whole chairman wanda za a turo ma naira miliyan 500 ga wata. Miliyan 500 ga wata. Ka gane? Kuma bai da aikin da zai gwada ma a lokacin gama ne na miliyan 5. Kuma an tura shi shi ciwo zaɓe haka ka magana kuɗi. Kuɗi kan an san inda an kai amfani da su. Ai suwa da kuɗi. Kana magana wai ba a taimaka ma mutane a an kai musu hari da banditiri. Wai su mutanen da muke hulɗar da su wanda suke zaɓe sun san wanda ka taimaka musu an kai musu hari. Kuma sun san wanda ka tsallakewa ta yi ta can waje ya magana. Sun san da wannan. Ba wani abu ne wanda zai zo ya wani ya zo ya propaganda ya faɗi ya ce wai kaza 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 shi ka kaza wani kaza. A'a, a ba al'umma sun sani. Wallahi bari in ga ma a in ba da shi yasa na ce maka na yi mamakin ƙuri'un da PDP ci. Kuma abin da ya sa kuɗi ne, da ba dan kuɗi ba ban yi ba yadda za a yi PDP ta ci ko 30% na ƙuri'un da aka jawa. Don tun asali na sha faɗa ma ƙuri'un da mai girma gwamnati zaɓe da su ƙuri'u ne na aro. Ka gane? Ba PDP kowa ya sani babu su.
Ka sha cewa
To je rijista su su kinan ya yawan mutanen da a rijista su ya yawan ƙuri'un da ya samu. Ka je rijista APC ka gani har yanzu mu ba mutum nawa ya zo garin ya ce kai yau yanzu ma bayan an ci zaɓen waɗanda ma sun kai antifati sun ka zaɓe. Ai har yanzu ba su ke sun ka ce musu kai mu mun ba APC ba mun koma PDP. Ka gane? Ba su ce ba balle mu san har sun bari sun koma. Don haka ko da sun ka zaɓe wani dalili yasa sun ka zaɓe shi kuma yanzu dalilin ya kau. Simple. Amma wani mai tunanin wai to PDP akwai da mara.
To amma ai na ji daga cikin zargin da wani daga cikin magoya bayan suke yi, ai kun nuna kuɗin haƙo har an san ciyamomin su na mazaɓu.
A To yanzu kai in ba da aka jiya da Allah ba a tuna zagen ka su ne.
Yes.
Yanzu in ba sakari ba yaushe kuna riƙe da gwamnati ta ƙananan hukumomi, kuna riƙe da gwamnati ta jiha wanda su suka yi kowa kusa da jama'a. Haka saki baki a ce shugaban ɗinka wadda ka ce ciyaman ɗin da kansila ne da gwamna ne da ɗan majalisa ne ko kuma wani mai gaba da haka ne duk ɗan fatin kudu kuma kai har ka kasa yi mai abin da ya kamata kai har da kwangilar baiwa, kai har da grant na bayawa, kai har da sayan wani abu mota ko wani ko empowerment, kai har da skill na empowerment, kai har da skill acquisition, kai har da duk wani machinery na gwamnati wanda aka taimaka ma wanda ko taimakon da gwamnatin tarayya take bayarwa na aba talakawa ta hannun gwamnati aka ba shi. In an ka kawo shi ya sa mutane ma ba su samu. Yanzu dan ɗaya mutum na sakar yanzu ya bugun gaba ya ce wai an sai mai ciyaman na mazaɓa. Kai baka san wanda kake karki ciyaman. Shi yasa na ce maka ba ta don duk fatin da bai iya ci Ciyaman nashi na mazaɓa, to na ka iya riƙe saura. Ina ba la mutan wannan maganganu su san siyasa ba su wani su, saboda kaman kirari ne kana daɓa maka kauka kwance zani ne kasuwa kana kirari. Awa malam, a sake da abin nan.
To yanzu daga cikin zargin da sun ka jefa muku akwai maganar cewa a issue ɗin nan yanzu tun da kun yi wani da jami'an tsaron nan, kun yi abin da kuka so, me yasa ba ku koma deploying irin su domin a tsare jihar Zamfara? Domin idan akwai waɗanda sojojin da aka iya kawo don zaɓe, to kamar da son ranku ne ku 'yan jam'iyyar APC da gwamnati sama kun ka kasa kawo sojojin nan domin su kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara.
Ah, to abin da suka tambayi. Su kuma mutanen da sun ka tura waɗanda saboda duk wata mota wadda an ka kai mai jami'an tsaron Zamfara, gwamnati ta yi wanda ita ɗauki jami'an tsaro da bindigogin su. Duk wata mota, ina zuwa, duk wata mota, bari in kai ka, duk wata mota da an ka kai an Zamfara, an yi wanda ita an ɗauki JTF, ta JTF an ɗauke su, an ɗauki 'yan banga, an ɗauki kowa, kuma kowannensu da makamai manya, har masu AK-47 da wata kila ba ta AK-47 ta sabon. Sojojin nan da sun ka je wurin zaɓe ba wanda ba da bindiga suka je, buloli ne su da bulala aka yi. Ka gane? Su wa'annan da suka je da bindigogin, to misa ba su yi amfani da su sun ka je can sun ka hana?
Ya ba ka san Sun ce kun samu ɗan sanda ya sanar cewa duk wanda ba jami'in tsaro na gwamnatin tarayya ba kai je wurin.
Don haka yayi ɗaya kenan. Ɗaya kenan. Ya ka To dama doka ta yadda ka je, ai ba su bi dokar ba ma.
Tunda sun tafi.
Sun zai su suna da wannan ƙarfin na cin zaɓe su ma, amma ba su da ƙarfin kare mutane ko. Ɗan kenan. Na biyu, wato ina jin gwamnatin Zamfara tana yawan magana wai ba ta da soja, ba ta da 'yan sanda, don haka tana gana abin da ka faruwa, ta san menene, ta san menene, ba ta menene ba ta. A tambayar da za mu yi mata mu talakawa shi ne, shin ashe ko da sun ka tuwa bidan gwamnati ba su da su ba su kusan yadda yanayin ƙasa yake ba, haɗuwa da su ne ko dai dama sun sani, ba su san waɗannan abubuwan da suka cewa ba su da ba? Kannan ba su da soja, ba su da ɗan sanda, ina suka samu 'yan sandan da suka kai wani zaɓe? Eh, ina suka sami su? Ɗaya kenan. Na biyu, ya san ko su ta gwamnatin Zamfara ta san ba ta da soja, ba ta da ɗan sanda, ba ta da civil defense, ba ta da waye, ba ta da waye. Amma lokacin da kana ɗan boko, kana kuri kai ɗan boko ne, ka zo wurin zaɓe ka ce za ka kawo matsalar tsaro cikin wata 2. Ga wannan lokacin digiri dai ko masters ne ko PhD ne ko NCE te ko diploma te ko kuma secondary school certificate ne, tun da wancan lokacin ana gara ƙwarai ma duk bai faɗa mai cewa gwamna bai da su ba. Misali, dan local government chairman bai da su ba, dan majalisa bai da su ba, duk ba duk wannan karatun bai kai can ba sai yanzu dan mutum ya yi ya kasa. Kana ai ga sojoji nan, gwamnatin tarayya ta yi deploy ko ina, ko ina cikin lungu da kwanoni na jihar Zamfara akwai sojoji. Ni kullum ina ba da labari saboda ni I was a chairman local government briefly, kuma before then I was a commissioner, kuma gaban ido na na san abubuwan da muke arrangement na security. Ba ma jiran sai federal government ta kawo ɗauki wa sojoji inda aka kawo musu. Once an ka ce ga sojoji an kawo su Maradun local government, to lokacin ina commissioner, ya shi yana chairman, wallahi da Hilux biyu, Hilux ɗin guda ma tamu ce ta local government ake amfani da ita, guda ce an kai mu bikin da sojoji, ka gani? Da Hilux biyu da just a captain na soja za mu zo mu ba su duk abin da suke buƙata. Wallahi sun ka hana a kafa daba a Maradun local government. Ta kahu'i don da an kafa da sojoji sun ya mutu. Shi yasa kullum ai ni maka ni zauna wurin ga abin da nake ga maka, sojojin Najeriya suna yaƙin amma ba ba su dama ba, ka gane? Ishi operation, internal security operation, asali dai asalin internal security operation ba aikin soja ba. Abinda aikin soja shine ya protection against aggression, ka gane ko? Sai in abu ya ɓaci, irin an koma irin yadda an dawo ana son amfani kila da wasu masu kama da 'yan sanda wurin zaɓe, to ka ganin soja yana wurin bai ci bai yadda, saboda ya jawo bala'i shi zaɓen musu. To asali don haka za ka yi amfani da 'yan sanda ka yi maganin a lot of things in kana iya. Kana sojojin da an ka baka ga su ga har mai tanka, yanzu akwai inda har tankunan yaƙi aka, amma ba su iya sai musu mai su ba su saboda Allah. Kuma ga kuɗin ga kuma ba wani abu aka talaka da su. Kuma kana ganin laifin federal government, me ya fi son ganin da in ma federal government bata ba su, tunda har tabba kai da su, tabbaka su kayan aiki, kuma kai ka ce shi ya kake ko nawa ka kashe, don bi baka ba su kuɗin su kayan aiki? Kai, lokacin da Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna, to da muna cikin gwamnati, lokacin da muka hana Bandits ɗin su zanna lahiya da amfani kawai ma da 'yan banga. Gwamnatin tarayya ta babu su. Don haka dole a matsayinka na gwamna, kai ko ciyaman na local government, to akwai abin da kaka iya yi wallahi. To ga mu iya yadda ka iya kai ka sai mun ga abin da kai. Amma mutum bai yiwuwa kawai kullum baki ɗaya ne, kana Abuja, kana Lagos, kana London, kana New York, kullum kana Paris. To ya za a yi kuma kai maganin matsalar al'ummarka? Yanzu mutumin da al'umma ce take cikin bala'in da Zamfara take ciki daidai ne ba, wallahi wallahi in son samu ne ko Abuja ba ka ba. Ya zulmi yayi bala'in da an kai har yanzu kar Allah ya kai mu ba a kai bala'in da an kai Maiduguri ba. Amma da ya zo ya yi ma Maiduguri zaman dishi, mutumin nan ko Abuja bai zuwa ba zuwa ba. Ya yi amfani da abubuwan da annan ƙasa, ya yi amfani da resources ne, ya yi enhance nasu, kuma Allah ya kawo abin yanzu.
Amma ka san gwamna ya sha faɗa cewa ku kuna da ƙaramin tunanin cewa wai ya zauna cikin Gusau, shi in bai fita ba je engage mutane, ta ina zai samu wa'in opportunities da yake kawo?
Wani opportunities, wani opportunities na Opportunities ko shi yasa in ka dubi duk ɗan ayyukan da aka ai kusan to opportunities na mi an kai, mi an kai?
Ya faɗa.
System ɗin na school ya ruguje, system ɗinmu na asibitoci ya ruguje, ba wani system wanda a functional a Zamfara yau. To menene an kai kuma? What are the achievements? Duk da ɗan aikin da aka cewa ana samuwa na Agile, ba Agile ba, NGKS.
NGKS. Da Agile ma.
Za ka jiya tun da an kai tranche na farko, an kai ayyukan nan, wanda kuma wannan kuɗin ma da an ka samu, performance ɗin mutuwa ne yasa an ka ba da su a sayarwa. Na wanda an sun ka an kai aiki na farko waɗanda an ka faru tun wancan gwamnati. Yanzu dai ina aiki ne? An kuma an mai da shi wata hanya inda wasu ɓara gurbi maciya amana suke amfani da shi kawai suna canji na jiha. Alhaji, ni ne ma wani zai gudu yanzu ya ce wai an yi duk yawon da ake yi. Kai, mu ba ma kuɗin wani NGK ko wani bature muke buƙata ba. Kai, mu da federal government da ka ɗauka kuɗin da sun kai miliyan 500 ta ba ƙaramar local government ko ba matsakaiciya, misali za a ba Maradun local government miliyan 500 duk wata. Na ga wani ya hitar da wani statistic cewa from April ne zuwa yau Maradun local government ta samu 4 biliyan.
Ƙwarai ko.
Don Allah, NGKS ɗin ka take duk wanda ma zai ce ta ita ce. Amma don Allah, ina kuɗin mu na Maradun local government aka sa su? Shi kuɗin ya ishe mu wannan da wannan labari. Kuma magana kana ta kana buge buge buge, ai mu an ka buge, ai mu an ka buge. Tun da abin da ma an namu ba ai mun amfani ba, balle na buge buge mun gani. To wannan magana kawai ana yin ta ne.
To yanzu wanga zaɓen me ya alamta muku jam'iyyance?
Abinda alamta mana gaskiya na nan wata labarin da ni ta faɗa ma nan ne so shurin masa cewa a Zamfara jiha ce ta APC, amma akan samu ita tangarɗa wani abu yawa. Shi duk wanda ya san political analysis, in yadda ya diba ya san haka ne. Ka ɗauko ta tun lokacin Ahmad Sani Yarima Bakura da ya yi mobilize mutane har suka koma nashi a yan biyu da aka yi aishi. Tun wani lokacin ba a sake samun wani gwamna wanda ya yi sake ɗauki yan APC ya mace su PDP ba, sai dai a ɗauki kujerar APC a ba PDP ta kasa riƙewa. Ka hance ni?
Na fahimta.
Now Dallatu zai zo sai ya ba ANPP ya koma PDP. Mutanen da sun ka zumbuli sun ka gwada mai a ba sa PDP. Ka fahimce ni ko?
An ka dai dawo.
An ka dawo ANPP. An ka zo Abdulaziz ya dawo ya rungume mutane ne a ɗan sauran bace bacen PDP da akwai, ya kakkaɓe su, ya ba su jakar su yadda. Sai da an ka koma PDP ba wani mutum wanda ka iya ɗaga hannu wanda ka iya wani abin takwas zaɓen 2015 ya gwada haka nan, mun ka canye shi da mu da rinjaye wanda ba a taɓa gani ba. Abdulaziz ya ci ƙuri'u a 2015 wanda har yanzu ba a yi can baya ba kuma ba a koma yi ba ya to date wani gwamnati da ya ci a nan gurin, kuma kowa ya san gaskiya ne. Kana shi ɗaya ya bugi gaba ne ya ce zan yi za a yi town hall meeting, kowace local government su haɗu, local government ɗin su za a gaya musu abin da an kai da kuɗin su. Yanzu kamar yanzu in wanga yana iya inda gaske ne wanda har da buge-buge, to ba ma kuɗin buge-buge ba, kuɗin mu na wanda aka statutory allocation aka ba mu, kowace local government ya tara a tsaye, a tara mutane, a faɗa musu cewa Maradun local government ta samu biliyan kaza, kuma ga aiki wuri kaza, ga aiki wuri kaza, wannan wanda wallahi ba iya.
Na ɗan kwangilar da an
To abin da ya faru ya faru kuma mun ka zo 2019, duk da tarnaƙi da kuma da tsara da sassaƙa da suka da sharri da komi da aka yi, mun ka canye zaɓen mu kaka.
Tarnaƙin da
Abun bai masu waɗanda suke son su yi abin daɗi ba, sun ka anshe zaɓen, sun ka ba PDP, PDP ta kasa riƙawa. An ka taho, abin da ya faru ya faru. Protest vote shi ya kawo wannan gwamnati, ba popular vote ba.
Wannan.
Look, bari in gaya ma, vote fa kala kala ne. Kalmar popular vote ma ita kanta ai kawai tana nufin wanda ya ci da yawa. Amma inda a goma ga gaskiya abin da ake popularity vote, ai babu wani abu popular vote, ka gane? Amma akwai protest vote, shine mutane waɗanda suke da rinjaye sai fatin su ya musu ba daidai ba, Sai su yi protesting don su gwada wa fatin nan ba a yi daidai ba, sai su zaɓi wani, su zaɓi wata jam'iyya, su kashe ka, su dawo cikin gidansu, su zama su suna jiran sai ga wuce, sai an gyara.
Inda kuna kafa hujja.
Da an gyara kuma shikenan, suka kai su tabbatunka kai iyaka. In ka zama wawa, za ka ɗauka cewa wannan ƙuri'un naka ne. Ƙuri'u ba cikin akwati aka ajiye su ba, ka gane? Suna nan cikin kira ga mutane. Kana akwai sentiment vote. Vote shine sentiment vote, shine irin za a zaɓe ka don kana ware, idan kana ɗan gari, wurin kana ɗan uwa, wurin kana wannan, duk sentiment vote ne wanda su wannan baka hana su. Duk inda ɗan takara yake, za a ga yayi tasiri fiye da wanda ba ɗan gari ba. To irin wannan sentiment vote, su karan kansu abin da ɗaya suka hishe ka kunya gidanku, amma ba ta iya sa ka ci zaɓe.
To kuwa yana ji har sentiment vote ɗin kun hana ma ɗan takarar su na ƙaura.
A'a, misali ne.
Suna ce
A'a, ya ci garin su, ai ɗan takarar majalisa ne.
Runwa amma.
A'a, forget about Runwa, ai ya ci mazaɓa ta. Ai in ka ci Runwa, ai da ka ci ka faɗi Runwa, in ka ci mazaɓa ka shahi. In ma ka faɗi mazaɓa ka, in ka ci rufin gaman ka shahi. Ka gane? To ya ci wannan a sentiment vote. Ka gane ko? Kana akwai sympathy vote, wanda shi ke za a zaɓi mutum saboda sympathy and appreciation. Za a zaɓi mutum saboda sorry, sympathy vote. Za a zaɓi mutum saboda tausaya mai akan wani abu da ya faru gare shi, kila ya ci takara ana kashi Ko ana yau na Buhari.
Ko zaɓen Buhari.
Sympathy vote akwai su, suna da yawa ciki. Akwai sentiment vote ciki, akwai protest vote na Buhari din ma, tunda akwai yan PDP da suka ji Goodluck saboda yanayin da yankunan su Ka gane?
Yankunan arewa suke ciki.
So irin wa'annan ne, amma kawai ka zo kai kana ganin kamar da an zaɓe ka wai kai adda mutane na.
So yanzu Maradun, a taƙaice kamin mu aji chapter zaɓen ƙaura ta kudu. Yanzu kai kana da yaƙini, kana ji a jikinka za ku ci zaɓen 2023?
Da ikon Allah za mu ci.
To yanzu mu dawo rikicin ku na cikin gida. Distinguished Senator Kabiru Marafa, sati 1 zuwa 2 da na wuce, ya faɗa ma duniya cewa ya bar tahiyar ku ta APC. Kuma daga cikin hujjojin da ya bai shine ya ce ba a yi mai adalci ba kuma an zalunce shi. Ya jagoranci zaɓen Tinubu a matsayin coordinator na jiha. Kuma yana ganin cewa ita siyasa, shi a tashi fassara da na ji yayi. Don na saurare shi a Channels TV, ya ce maganar banza ce ma a Dubai a ce wai ya yi siyasa yana tunanin ai rewarding nashi. To don me aka siyasa? Duk wanda ya siyasa ai akwai abin da ya anticipate ya samu. Don haka yanzu shi ya batta. Shin kana ganin cewa, tambaya ta farko, akwai gaskiyar cewa ba a yi ma Marafa adalci ba tsarin ta APC a ra'ayinka?
To, na ɗaya dai ina son kamin yi magana ka sani Marafa yana da kima garan, ina respect na shi kuma hagu. Ko ba haka ba? Don haka ba zan yi wani abu wanda zai ci da shi ba. Amma dai ita siyasa, duk yadda mutum ya kawo magana, to haka na aka karanta ta. Marafa na da dama ya ce ba a mai adalci ba. Saboda duk wanda ya coordinator na presidential election yana expecting a bashi mukami. Wannan magana gaskiya ce, kuma duk wanda bai ce ma haka ba, to he is being economical with truth. Amma abinda Marafa bai fahimta ba kuwa, ko kila ya ƙi jurewa, shi ne ba shi ɗaya abba awa in dai ba da mukami ake nufi ko abin nan, to ba shi ɗaya abba awa adalci ba. Tunda in ka dubi mukaman dai da an ka ba Zamfara ita kanta guda nawa ne? Ko guda nawa da tasiri? Kana da an ka ba da mukaman mafi yawa ɓangare nawa an ka ba?
Ito amma ka saurari Yusuf Idris a BBC, a ranke ɗe. Ka saurari mai magana da yawan jam'iyyar ku a BBC, ya ce su a matakin APC jihar Zamfara sun gamsu kuma Tinubu ya musu adalci ko mukamin da ba su sun gode. A BBC Hausa ya faɗa.
To shi yana iya cewa Ina zuwa.
Yawun jam'iyya.
To dan ya gamsu dole ne sai Marafa ya gamsu? Ka bari in gama magana ta sannan ka In ka ina so in ma analysis ɗin appointments ɗin.
To gama. To mu je.
Daga nan kuma sai mu gina magana. In ka lura ko appointments ɗin da an ka bayar, shi abin da ya kamata shi sanata ya fahimta, ai ba shi ɗaya abba a ba mutane ne appointment ba. Don ku ɓangaren Abdulaziz na mutum nawa ne aka bayar in banda Gabu da Udi?
Sai su sani janar da aka yi mara renewing.
A shi da ma already tunda dai inda ya ka cire su, to abin ya zan kiyaya.
Shi ne ce
Ka gane? To ai in ka lura ba wani abin ƙwarai an ka bamu ba. Amma abinda abu muka gudu shine kada a yi samna kira mini shashasha. Mu zo saboda an ƙi muna wani abu yanzu, mu kashe abin da mun ka shekara 10 wani abu muna gina. Alhali wannan soja kam soja gudu. In dai za a kuma mun saba da irin wannan rashin mutuncin tun lokacin mulkin Buhari. Ai Buhari da ya gwamnati ne har ya gama, wani ɗan Zamfaran ƙwarai ka ji ya ɗauka namu mu da mun kai tsaye an ka zaɓe shi ya ba mu gami. Dan tashi minista ne Sadiya ya ba, wadda ba mu kusan da ba. Wadda ba ta da amfani ko naira 10 a wata. A ƙare mun kai zama shekara 4 Shekaru kusan 8, inda ko ɗan Ali da ya ba ɗan siyasa ba. Shi sa bai tallafa ma siyasa da komai ba. Naka mu mun saba da wannan. Ka gane? Kuma ya kamata a ce shi ma Marafan sanata ya kula da irin wannan, ya yi hankali. Ka gane? Na kaga kenan in ya ce ba a mai adalci ba, ana kuma yana da damar ya faɗi, kuma yana da damar ya hankuri. Kamar yadda mu ma hankuri don muna ganin gaba za a gyara. Ka fahimce ni ko? Abu na biyu, ya faɗi wata magana wadda kila bai tsaya ya yi nazarin ta ba kafin ya faɗi ta, wadda ta isa ta soke wannan tashi, kuma shi ya faɗi ta kai cewa ya shekara fiye da 6 yana son ta APC. Ka ji wannan magana ai?
Eh.
Ya yage ta, ya kwance ta don ya ga bayan ta. Yanzu abin da ka so in tambaye ka, zai wahala ko ɗan adam ne ka shekara 6 kana kai mai hari, kana cutar da shi, kana kai mai hari, ka kwantai, ka yagai, ka yi mai, kuma daga baya ka yi tunanin ya ma adalci ko kuma ya ma abin da ka so. Ni haka ɗaya zan ce.
To ba ganin hushin zuciya na isa ya
Eh, ai shi ne, to ai shi yasa nace maka ya hankuri kamata a ce. Amma kuma yana da yanci idan ya ga abin da bai yi ta ko canza ta. Ai hacci da kai ne ya faɗi cewa shi ya daɗe lokaci, ya daɗe da ya kamata a ce APC ta kore. Dan ya ga bata ma kore ba ne, shi ne kore ta ba ka bari ba. Which means ai kaga baka tunanin a kore ka in baka idan cewa kayan maka laifi ba. Don haka in ba a mai adalci ba, to shi ma ai ya ma APC rashin adalci wani lokaci. Yana yiwa wannan nemesis.
Za ka auna shi ga
It could be a nemesis, yes.
To amma yanzu wani gibi ya tashi za ta ba a siyasance?
Ai
Ka san koyaushe ana cewa a ku 'yan siyasa in wani ya bakku sai ku ce ai bai da wani amfani ya tafi, misali.
A ba daidai ba ne a cewa da bai da amfani. Amfani ba kala kala a siyasa. Ba political value kala kala. Ka gane? Akwai mutanen da suke da oratory value wanda su za su yi convincing mutane su zo su zaɓe ka. Amma on their own in ka bi su ko musu ba su kawo. Balle lokacin.
Amma dai suna iya bayani.
Amma za su yi magana na waje ya ɗauka cewa ai ko biya. Ka ji ɗaya kenan ko? Ga har nuisance value ana samu. Akwai mutanen da ana riƙe da su ne don gudun sharrin su. Misali, kana akwai waɗanda suke da actual electorate value wanda suna contributing.
Kuma suna da mabiya.
Akwai kuma waɗanda suna da yawa daga cikin ma ba wai value guda ba, suna da nuisance value, suna da waye value. To, ba za ka dibi irin Marafa ka ce wai bai da wani Amma abin da sun ka gane, ko a cikin gida, kuna cikin gidan large family, don uban gidan ya rasu ko uban ya rasu ko ƙani ne ya rasu, bale ɗa ne ko jika ko tattaɓa kunne wani ya rasu, za a yi mourning nashi tsawon lokacin da za a yi damu da shi, har a yi mai makoki, har a yi mai takaba.
value.
Ka gane? Amma da in the next week zai faruwa gurbi ne ba a kusa da zai shafi babban gida ba a mutuwar wani a babban gida, ko mi girma ne, bai kashe gida.
Ya kashe gida.
Wallahi bai kashe gida. Amma ba a cewa kuma ba su ciwo ba. Mutuwar babban gida, kowane kowa mutu duniya life has to go. Ka gane? So APC dan sanata ya batta ba wai abin murna ba ne, kanan ba wani abu ne wanda za mu zanna ko mu samu rayuwar mu a hypertension ba. No, ya tafi, amma mun tabbatar da it will heal, kama a samu yanka ne ga jiki.
Ya an kai.
Ai ko kan ko hannunka ya zai zama ala ana yanke shi, amma inda yan zai yi sai a tafi da dogo kuma a ci gaba da rayuwa, a fasa ma abin da ba a samu ba sai da akwai hannun.
To amma Maradun, me zaka ce game da zargin nan da ake masu gidajen ku na cewa tsakani da Allah is long overdue su yi ƙoƙarin yadda za su gina ku politically? In ka dibi wasu jihohi yadda ake yi misali, za ka ga duk wani jagora ƙoƙarin yake ya samu mutane ne ya kirkita musu gurabu waɗanda za su riƙa kansu kuma su tallafi wasu. Ko kuma ana ganin pattern ɗin siyasa kuwa ba haka ba ne. Ko yaushe dai mutum ɗaya biyun nan ne su ne ake kallo. Yanzu in ka ɗauki misalin jihar Sokoto, Alu ya iya abin da yake yi. Yau yana so ya zama minista, yana iya aje sanata ne a fashi minista, amma ya ƙoƙari ya samo ma Sokoto gurbin minista biyu. Kuma ai ƙuri'ar da APC ta samu a Zamfara, Sokoto ba ta same ta ba. In ka dibi irin jihar Katsina, APC ta faɗi zaɓe a Katsina, amma kujerar minista biyu gare ta. Akwai Hannatu Musa tana nan, akwai Ɗan Giwa yana nan ministan gidaje. Akwai ire-iren wannan. In ka dibi parastatal da establishment na gwamnati Sokoto, ba ka iya ƙirga hukumomi na gwamnatin tarayya waɗanda 'yan Sokoto ne aka ƙirƙiro ma gurabun nan. Ku dai ana nan dai sai dai waɗanda statutory mukamin waɗanda kowace jiha an ba ta yadda an ka ba ku. Wai me yasa kake gani ba a iya canza pattern na tsarin tahiyar siyasa ko a gina mutane ire-iren ku masu experience, masu fikira, masana, intellectual suna na cikin APC, amma dai Ba a gina su irin ginin da ya kamata a ce su masu ɗauki wani.
To, wannan magana tana da harshen damo ga an sata. Na ɗaya dai, ta yiwu kila sun yi ko suna yin iyakayin su can saman ne ba ta ba su cooperation ba. Very possible, yana yiwuwa. Wanda tunda ba kai a shugaban ƙasa ba, ba kai a riƙe da su ba, nan ka san akwai kabas. Wanda ko mukamin ma za a baiwa duk wanda kaka ganin ka sai ka taimaka kullu da Tinubu ko da kaka gangarwa dan gangaren nan ka hanka kai ƙasashen kudu sun canza.
A wani
Ana ƙwarai da gaske, tun lokacin shi Buhari ma ana yi, balle waɗanga. Kana ka san kabas ɗin Tinubu abu dangerous da na Buhari. Wanda su kiwayen rijiya ne, rayuwarsu ba san komai ba sai leaders ba su kusan Najeriya ba. Ka gane wannan? Ba ka gama su da irin su Mamman Daura, irin su Marigayi Abba Kyari, wanda sun san komi, duk abin da za su yi akwai a ce mai kamar kisa daidai su yi da gangan. So it's very possible da za abin ya yi ƙarfin su. Shi ka sa ka ga wani ma ya ya samu wani appointment ko da bayan an faɗi su ana waya sai su an shi su ba wani bayan rabi. Kaga wannan yana faruwa. Abu na biyu, ta yiwu matsayin su na ɗan adam, ɗan adam ajizai, su yi tunanin su sun isa. Kaga wannan kuskure. In dai Allah wanda ya halicci bayi Ya har shi ne akwai kuskure.
tunanin ne.
In har Allah subhanahu wata'ala wanda yake taya da al'amura ne da kun fa yakun, wanda komai ya ga dama iyaka ya kasance, amma ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa bayan ƙasa wanda za su gudanar da al'amura madadina. Allah wanda ya halicce ni kana ya ce ma manzon Allah wa shawurhum fil amri idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi delegating, ka saurari mutanen ka in za ka al'amari, in ka yanke hukunci sai ka dogara ga Allah. Ka gane? Kuma ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Na aza ka akan shari'a am ta gudanar da al'umma, ka bi ta, amma kar ka biye waɗanda ba su da sani. Ashe kaga kenan ka bi da masana su riƙa ma. Ka gane har sana?
Na fahimci, na fahimci.
To kaga in kai la'akari da wannan, zai zama kuskure mutum ya tunanin shi kaɗai ya isa, don ba gazawa ba ce cikin kana ganin ka isa kuma ka kafa wasu su isa ma. Wannan ba gazawa ba ce. In fact ma, in akwai abin da a gazawa shine ka yi tunani na cewa kai kaɗai kowa zai zama kamar family ka. Because Anas, yau mutum ko haihuwa ka yi irin ka, iri na, irin su, irin su, mun ka kai matsayin da mun ka kai na rayuwa, mun ka girma, mun ka yi komi da ake buƙata, muna da shi gwargwaro a duniya. Amma ya yi tunanin cewa ai tunda yana da samu, yana da dukiya, ba sai mun taimu mun bida ba, ba sai mun taimu mun zama ba, duk abin da an ka zo ba tsakani da Allah ko bi a gare bai arziki ba. Abin da mutum ke so in basarake ne shine ya gurumin cikin zuriya ta, wani zai zama sarki, wani ya zangala ma, wani ya zama ciro. Abin da mutum ke so in malami ne, ya gurumin cikin ɗalibai ne, wasu su zama da katira, wasu su zama professor, su zama wani abu daban. Abin da mutum ka so in shi ɗan kasuwa ne, ya gurumi cikin yaran yara ne, barori ne, da yadda ko da aka tashi nan gaba da ai kanti kaza da kanti kaza, wannan duk nan wannan kantin ya haife su. Wannan shine arziki. Amma in suka koma dukkan su sai sun sake dawowa gare ka, an yi mai haihuwa ba ni rago ka ba su, an yi min kaza ba ni, wallahi ba kai arziki. Don haka ina ga wannan ba wani abu ne ba illa in kira ga su jagororin namu cewa su dawo da hankalinsu. In har suna da wannan tunanin, to su sani suna tunanin ne akan kuskure, don su dai ba annabawa ba ne, ba masu ba. Kuma ina gaya ma duk wani wanda ka je na zuwa ya ce wannan magana ba haka ba ce, mina hikan Allah ne wallahi. Don ko dai ya zan shi kila yana ganin ai baiwa da ya kaso ne, ko a'a bai iya magana ko bai son ana magana a gaskiya. Amma in ka keɓance da shi zai faɗa ma abin da ke ciki. Dan ni na sani abin da ke ciki, na san ko ba wanda zai gaya maka ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Ni ka san dama tun sanda muka fara ga sabga da kai, na gaya ma ban yin gaba da gaba da kai. In gaskiya ta taho ko akan wani, zan faɗi ta. Wannan ina ganin za su isu gyara. Ai wuri bai gure ba, amma mu da muna da kyakkyawan zato a kansu. Kun ko haka an ka tayi ba mukamin, za mu tsare fatin mu, don mun san ba Tinubu a APC ba. Ko shekara nawa Tinubu zai yi, zai kare kai ba mu. Yadda Buhari ya gama ta hayyar su, duk cutar da aka yi duniya ba to Tinubu bai iya dan PDP zan fara cutar da Buhari. Wallahi Tinubu duk abin da zai iya yi, in dai ba kama mu zai iya kama ka ba, to bai iya muna bakin cikin da Buhari goma ba. Amma mun ka hankali kuma ga mu nan ba mutuwa. Don haka ko ni za a yi a dai a yi tunani, a yi adalci kuma a kyautata, saboda ita rayuwa ba ta da ƙashi. Irin kaga yanzu shi Marafa, shi yasa ai ban ga laifi ne ba da ya ce wai an ce wai dan ba a bashi mukami ba ne. A Don ba a bashi mukami ba ya yi protest bi Allah ne. Ai ba bawa bane. Ba bawa bane. Kan nan ba wanda ya shiga APC don ta koya mai salati ko bata. Idan har aljanna zaka bi daga siyasa kamar yadda muka bi mu. To sai in ka samu abu ƙwarai ko muna da aljanna da siyasa.
Aljanna kuka bi
Dan shine in ka samu dama ka kyautata ma al'umma, ka gina addini, ka gane, ka yi abin da Allah zai yaba ma. Sai ka shiga aljanna, ana shiga aljanna siyasa ƙwarai ko. In ba haka na aika sai mu bari. Amma shi ko in ba ka da dama, ni kaka iya ba za ka iya yi ba. Za ka zanna ma kanka lokaci, ba ka da aiki sai tsaya gaban tsegumi ana sawa zunubi ba gaira ba sabar. Sai ka yi inda kanka ganin ma ka tuna. Don haka in ana so ya kamata lalle a gyara abubuwa.
To amma yanzu kai kana da ra'ayin cewa still is not late. Don akwai masu ra'ayin cewa still is not late.
It's not late.
A yi reaching out to Marafa, a dawo domin a ci gaba ta yi a family. Wasu kuma, don wasu suna ganin cewa kasawa ce a neme shi ya dawo. Wasu kuma suna ganin cewa still tunda kamar ya tafi recess ne, tunda bai ce ga inda ya koma ba, akwai yiwuwar a neme shi a dawo a dunkule don a yi taimako.
Ba ni iya cewa ba abin da ke yiwuwa ba ne. Siyasa is dynamic, canza ta. Amma su da suke hulɗa da shi a sama sun yi mu sanin matsalar da a ciki. Mu abin da muka gani wanda ya bayyana ni gare Amma abin da a tsakanin su can da ba wallahi ba mu sani ba.
On the surface.
Ka fahimce ni ko? Amma ni dai I am of the opinion cewa bai ba baka cewa ta Marafa ko bace. Amma kuma baka cewa ta yi ta ƙarshe APC. Wallahi kamar ice ne, in ka sare shi nan da zaka tafi. Ai ba wanda ba ai muna ba, shi da kai ne ya ce shekara 6 yana shugaba APC ya ƙi mutuwa. Inda APC na halala cewa ta mutu Zamfara, to da bakin 29 ya kamata a kare.
2019.
2019 ya kamata a kare ta, ba kare.
To ranka yaɗe, muna godiya waga brief tattaunawa da muka yi wadda a ɗauke da darussa da dama, tare da fatar a musamman su shugabanni mahukuntanku da aka yi jan hankali gare su su yi bibiya akan wannan mahanga ta wasu da ke ganin cewa ana tafiya ba daidai ba, la'akari da damar da ya kamata a yi amfani da ita domin gina mutane da kuma ba da damammaki na ci gaba da raya ita jam'iyyar taku da kuma kawo zama na maslaha a jihar Zamfara. A madadin shi bakon namu Ahmad Abubakar Maradun da dukkan wanda suka taimaka mana, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.